Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa minal hubbi kashi na 21. Yadda Anti Siddiƙa ta ga Arifa Mansur ta shigo mata a gida a ruɗe, ya sa hankalinta ya tashi, ta riƙe ta tana faɗin, "Ya na ganki a haka?" Arifa Mansur ta fashe da kukan baƙin ciki tana faɗin, "Anti Siddiƙa, mutuwa zan yi idan ban auri Aliyu Wazir ba. Farhan Shagari ya ruguje min dukkanin shirin da ne, wallahi tallahi ba zan bar sa ba sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. So yake na yi biyu babu, waya faɗa masa Arifa Mansur tana rasa abu, sai dai shi ya rasa, wallahi ba zan rasa shi ba, ba zan kuma iya ɗaukar wannan ƙaddarar ba." Ta bar Anti Sadiqa a tsaye cikin falo ta nufi ɗakinta take ta sauka tun da ta zo gidan. Kai tsaye toilet ta wuce ta shiga zuba farar fuskar ta ruwa, wacce kuma ta koma ja saboda tashin hankali. Maganganun Farhan ta ji suna dawo mata a cikin kanta. Babu maganarsa da bai ba wacce kuma bata taɓa ta ba. Kenan Nuriya ta samu Aliyu Wazir cikin sauƙi, shi ko saboda son kai irin nasa ya zama kansa ya bar ta ita kaɗai a ciki. Wata dariya ta fashe da shi tana kuma faɗin, "Yanzu ne wasan zai fara, ba ma a yi komai ba, yanzu ne zan taka dutsen da idan na cillasa zai tarwatse dukkanin rayuwar Farhan Shagari." Ta fara gamawa da matsalarsa kafin kuma ta je kan Aliyu da Nuriya. Fitowa ta daga toilet ɗin ta ga Anti Sadiqa a tsaye tana kallon ta. Ba tare da ta kalli Anti Sadiqan ba, ta ɗauki wayarta ta kira nambar Bahago, shi kaɗai zai iya yi mata maganin Farhan yanzun nan. Bugu ɗaya ya ɗauka, cikin muryarsa ta dabanci yake faɗa, "Kamar kin san garin yayi zafi, 'yar gidan Mansur. Duka ni da yarana babu wata harka. Satar ma ba a samun ta abun ba a samun wani abun ƙwarai a cikinta. Faɗa min meye damuwar yanzun nan na share dukkanin hawayenki." Dan murmushi tai tana faɗin, "Ka natsu Bahago, ka natsu da bayanin da zan yi maka yanzun nan, bana son matsala ko kaɗan. Rayuwar Farhan Shagari nake so ka ɗauka cikin awa 24." Dariya yana faɗin, "Wannan ba wani abun daga hankali ba ne. Nawa ne ladan aikin mu?" 500,000 ne. "Gaskiya sun yi kaɗan. Ba fa yau kuka saba yi min aiki ba, kuma ka san halin yanayin ƙasar nan, babu kuɗi yanzu. Ni ma ka yi haƙuri, kin san Ni ma ki yi haƙuri, kin san kashe rai ba ƙaramar kasada ba ce, kuma shiga gidan babban mutum kamar na Alhaji Umar Shagari akwai haɗari a cikinsa. Ki ba da ₦1 miliyan mu yi maneji haka nan." "Ina zan samu miliyan 1 a yanzu?" "Ai kina da manyan mutane, ke dai ki haɗa kuɗin kawai." Da haka ta kashe wayar. Da sauri Siddiƙa Mansur ta ƙaraso gabanta tana girgiza ta, take faɗin, "Kisa fa, kisa fa kike magana Arifa? Please ki yi komai banda kisa." Siddiƙa Mansur ɗin tana faɗa cike da kuma tashin hankali. Arifa Mansur ta zare mata ido tamkar ita ce babbar, ba wai Siddiƙa Mansur ba ce babba. Ta take faɗin, "So kike yi ya je ya fallasa ni a wajen Aliyu Wazir? So kike yi Aliyu ya fasa aure na kenan? Ya faɗa min bai isa na ƙara komawa cikin rayuwar Aliyu Wazir ba. Na fita cikin ta ma. Na fita cikin ta fita na har abada. Zan nuna masa bana da hankali." "Ki yi shiru Anti Siddiƙa, ba zan saurare ki ba." Da haka ta ɗauki jakarta gami da key ɗin motar ta bar mata room ɗin. Yadda za ta haɗa miliyan 1 a cikin awa 24 kawai take tunani. Kuɗin akawun ɗinta ba za su wuce 600,000 ba. Tunawa ta yi da kuɗin da Farhan ɗin ya bata. Waya ta ɗaga ta kira Aliyu Wazir. "Baby, baby, ka manta da ni ko?" Ta yi magana cikin kwantar da murya, zuciyarsa ya ji ta narke da tausayin Arifa Mansur ɗin, shi ya san me laifi ne a wajenta. Baya yi mata soyayya aure a yanzu. Haka kuma bai san ta hanyar ma da zai faɗa mata hakan ba. "Ke ma ai kin manta da ni," ya faɗa mata ɗin. Sounding so very cool. Ta yi rolling eyes ɗinta, ko ba komai ya faɗa mata magana mai sanyi. Cikin shagwaba take faɗin, "Baby, kuɗi nake so. Anti Siddiƙa ta saka ni a gaba, laces na ɗauka wurinta tun last month." "Nawa ne kuɗin?" "Ba 500,000 ne." "Duk me kika kuma saya da kuɗin har haka?" Ta tura baki tana faɗin, "Har shoes da bag." Ya taɓa baki kamar yana ganin ta yake faɗin, "Amma ki kiyaye gaba, yanzu babu kuɗi a ƙasar nan. Zan turo maki zuwa anjima." Eh, hira suka taɓa ya kashe wayar. Wani murmushin takaici ne ta yi tana kuma faɗin, "Yau ni Aliyu Wazir ke faɗa wa wai kuɗin da na tambaya a wajensa sun yi yawa." Wani kwafa ta da motar tata. Ƙara ta je banki ta fara haɗa kuɗaɗen su Bahago ɗin nan da yamma. Tun safe da tsabar da ta bar room ɗinsa bata ƙara komawa ba. Tana gujewa duk wata tambaya da Aliyu Wazir ɗin zai yi mata. Kusan 12 ta sauka ƙasa. Ga mamakin ta komai na breakfast bai taɓa ba. Sai ta ji duka babu daɗi hakan masa ma. Haɗa masa ta yi ma a madaidaicin tire ta nufi master bedroom ɗinsa. Ga mamakin ta zaune yake kan bed ɗin yana kuma danna wayarsa.
Kallo ɗaya ya mata ya wani ɗauke kansa. Cikin sanyin murya ta gaishe sa, bai amsa ba kuma bai ko kalli inda take ɗin ba. Tambayar kanta take yi, wai ko lafiya? Haɗaɗɗen kunun gyaɗan da ta yi masa ne ta shiga kuma zuba masa cikin mug. Amsa ya a fusace ya yi jifa da shi akan marbles ɗin. Lokaci ɗaya kuma ya sauka kan bed ɗin ya dawo gabanta. Yana girgiza shoulder ɗinta yake faɗin, "Me ya kai ki gidansa? Waye ya baki izinin fita ki je ki haɗu da shi?" Ya faɗa yana kuma daka mata tsawa. Hawaye suka fara rolling akan fuskarta. Ya haɗa rai sosai yana faɗin, "Kar ki min kuka, kar ki fara." Cikin kuka take faɗin, "A'a, a waya ya kira ni." Nan ta faɗa masa mai Farhan ɗin ya faɗa mata. Kallonta kawai yake. Daga nan kuma sai me ya faru? "Allura ya min, ban san ko me ya faru ba." Ya dafa kansa, zuciyarsa na bugawa, da wani irin kishi yake faɗin, "Baki ji canji akan ki ba?" Ta girgiza kai tana faɗin bata ji komai ba. Yana girgiza kansa yake faɗin, "Idan har yayi maki wani abu, ba zan taɓa yafe miki ba. Nuri, laifinki ne, laifinki ne wannan." Yayi magana cikin tsawa gami da kuma shigewa toilet. Hawaye na bin idanunta take bin sa da kallo. Ita ma ficewa ta yi daga ɗakin. Kusan 2 Arifa Mansur ɗin ta haɗa kuɗaɗensu a wajen gari. A wajen gari ta haɗu da su Bahago ɗin, ta damƙa masu jakar kuɗin tana faɗa masu da sun aikata abin da ya kai su su bar garin a daren. Kar a samu matsala. Sallama ta yi musu ta ɗauki hanyar gida. Sai kusan ƙarfe 4 ne ta koma gidan Siddiƙa Mansur ɗin. Ita dai Siddiƙa har lokacin bin Arifa Mansur da ido take yi, har jikinta ma ya gama yin sanyi. "Dama kin saki jikinki kin ci gaba da al'amuranki, Anti Siddiƙa, don babu wanda zai canja ni. Haka kuma babu wanda ya isa ya tsayar da ni akan hukunta Farhan Shagari. Gobe ki tambayi mijinki sai mu je wajen malamin naki." Bayan la'asar ne ta yi shirin tafiya gidan Amma. Har lokacin kuma Aliyu na dunƙule a ɗaki. Kishi ya hana shi fitowa, ita ma kuma bata ƙara bin ta kansa ba. Ta window ɗin ɗakin nasa ne yake hango ta tana ƙoƙarin shiga mota. Baki buɗe yake kallon ta, ina kuma za ta je? Yarinyar nan kuwa tana da hankali, ta manta me ya faru da ita jiya? Da sauri ya ɗauki waya ya kira ɗaya daga cikin securities ɗinsa yana faɗin kar su buɗe mata gate, duk wanda ya buɗe a bakin aikinsa. Tana ta yin horn babu wanda ya motsa ma. Baki sake take bin su da kallo. Fitowa ta yi daga motar ta nufe su tana kuma tambayar su lafiya ko gate ɗin ma ya samu matsala ne. Aliyu Wazir ne yana tsaye jikin window yana kallon ta. Cikin girmamawa yake faɗa mata mai gidan ya bada umarnin kar a buɗe mata. Cike da ɓacin rai ne ta juya ta nufi entrance ɗin shiga gidan. Falo ta samu Aliyu tsaye yayi yana kuma kallon ta. "Zan fita kuma zaka saka a rufe ƙofa tamkar wacce ke zaune gidan yari?" Ta yi magana ne babu walwala a fuskarta. Ɗaukar ta ya cak sai ɗakin baccinsa, tana so ta zille masa ta kasa. Kwantar da kanta ta yi cikin ƙirjin nasa gami da kuma fashe masa da kuka mai cin rai. Kukanta yake ji har cikin zuciyarsa. Bai dire ta ko ina ba sai akan gadonsa. Hijab ɗin jikinta yake ƙoƙarin cirewa. Ta riƙe hannunsa, hawaye kwance akan fuskarta take kallon sa. Ya ware mata ido yana faɗin, "Lafiya ta lafiya?" Ta girgiza kai tana faɗin, "Please, bana so." Ya ɗage kafaɗa yana faɗin, "Ni kuma ina so. Ai shi wanda kika bi zuwa nasa gidan, Allah kaɗai ya san inda hannunsa ya kai." Cike da mugun ɓacin rai take kallon sa. Ya cire hijabi ɗin jikin nata yana kuma kallon plain gown ɗin da ke jikinta. A fusace ta zo za ta sauka kan gado ɗin, ya fisgo ta ya rufe ta cikin ƙirjinsa. Za ta yi magana ya yi saurin haɗa bakinsa da nata. Wani irin sumbatar bakin nata yake yi yana zagaye hannayensa akan ƙugunta. Ya kusan minti 10 yana shan bakin nata kafin ya janye bakinsa yana kuma kallon yadda jikinta ya mutu. Ya ƙara matse ta cikin jikin nasa, cikin muryar raɗa yake faɗin, "Faɗa min da ina da ina ya taɓa a jikinki. Na taɓa yanzu na mori sadakina. Shi saurayin naki ya taɓa a banza, baranta na kuma ni mai igiyoyin aure a waje na." Shigewa ta yi cikin jikinsa ta fashe masa da kukan shagwaɓa. Baki ya buɗe yana kallonta kafin ya fara yawo da hannunsa cikin jikin nata. Hannunsa ya tura cikin bra ɗinta yana kuma murza sweet love ɗinsa, wato na shanu. Jin su ne a cike jin yayi tamkar kuma ya some mata. Sai ga Nuri ta dawo babu riga. Ƙoƙarin ɓalle bra ɗin yake yi ta saki ihu tana kuma kare ƙirjinta. Maraice mata yayi yana faɗin, "Please, zan sha koda sau ɗaya ne." Yanda ya mata ya bata tausayi tamkar ba Aliyu Wazir ba mai tsare gida. Make masa kafaɗa ta yi a tsorace ta shiga ja da baya. Ƙafafun nata ya jawo da sauri ya kwantar da ita ƙarfi da ita. Ƙarfi ya saka ya fisge bra ɗin gabaki ɗaya. Ya kafa bakinsa a wajen ya shiga sha.
Ihu ta shiga sakar masa tamkar za ta zauce. Wani irin fitsari take ji, matsa kafafunta ta shiga yi. Daɗi ya ji yana kai mata har kuma cikin kunnenta. Ya fi minti 20 a haka, da sauri kuma ya sake ta ya kwanta gefe yana sauke numfashi. Da sauri ta sauka ƙasa ta ɗauki rigar tana ƙoƙarin ficewa daga room ɗin. Ya fisgo ta yana faɗin, "Ina zaki?" Shaye da toka da ta turo bakinta take faɗin, "Ɗaki na zan je." Ya ɗauke ta cak zuwa toilet ɗinsa yana faɗin, "Wanka za mu yi tun da kin ɓata wankan." Tana dukan ƙirjin nasu take faɗin, "Ni da wanka na? Wankan me kuma za mu yi?" Ya taɓa baki yana faɗin, "Oh really? Duk daɗin da kika sha, duk ihun da kika yi min a cikin kunne, ki ce ba za ki yi wanka ba?" Shi ke magana, ita ke jin kunya. Pant ɗinta yake ƙoƙarin cirewa don tabbatarwa ta saki ihu. Tana kuma zara ido take faɗin, "Aliyu baya da hankali, da gaske yake yi kuwa?" Bai saurare ta ba sai da ya saukar da pant ɗin ƙasa. Bin pant ɗin kawai yake da ido yadda ya jiƙe ƙasa. Kasa kallonsa ta cike da wata irin kunyarsa wacce bata taɓa ji ba. Jiyo masa baya ta gami da kuma fashe masa da wani irin kuka. Jawo ta yi duka jikinsa yana kuma sumbatar bayanta. Nan ma sai da suka ɓata lokaci kafin su yi wankan. Yana dawowa sallar magariba suka nufi gidan Amma. Sosai Amma ta yi farin ciki da ganin su. Ta kalli Aliyu tana faɗin, "Yanzu nan nake zancen Nuriya a raina. Na zata ma jikin har yanzu." Ba su daɗe da zama ba sai ga su Khalil Wazir shi da Laila. Ita ma kwana 2 bata shigo wajen Amma da ulcer ta sako ta a gaba ba. Gaishe da Amma suka yi dukansu. Amma kuma ta kalli Laila tana faɗin, "Ya jikin nata? Hope ta samu sauƙi ciki ciki dai?" Laila ke faɗin, "Ta ci sauƙi." Sai da suka yi isha'i ne Amma ta ce su tsaya su ci abincin dare tare da ita. Ta kalli Nuri tana faɗin, "Za ta iya cin tuwon semo ko kuma a girka mata wani?" Girgizawa Amma ɗin kai ta yi, dama can tuwon semo ba cimarta ba ce. "Amma ba sai an yi ba, ina da pizza gida, idan na je ita zan ci da kuma yogurt. Kin tabbata zai ƙosar da ke?" Daga kai ta yi cike da jin kunyar Amma ɗin. Typing Khalil Wazir ya shiga yi a waya sai ya tura wa Aliyu, "Me kake jira, Buddi? Ka kashe boss don Allah, wai me ke damun ka? Idan Amma ta gano akwai matsala kashe ka kawai za ta yi, babu ruwana." Jin sako ya shigo ne a wayar Aliyu ya yi saurin duba wayar. Da sauri ya kalli Khalil Wazir ya ware masa ido gami da buɗe hannuwa. Kallon su kawai Laila ke yi. Nurin ce ke serving kowa. Da gangan Laila ta kwantar da bottle water a daidai lokacin da Nuri ɗin take. Nuri ta ɗaga kafa kenan don isa ga Aliyu Wazir. Ta ji ruwa ya ja ta da wani irin sauri. Aliyu ya tsorata ta faɗo kansa ga baki ɗaya. Amma na dafa kirjinta take faɗin, "Me haka kuma? Me ya sanya ba kya bin a hankali, Nuriya?" Aliyu ya bi ruwan da ke kwance kan marbles ɗin da mamaki. Lokaci ɗaya kuma ya kalli Laila ta sha toka gami da ɗauke kanta. Da sauri Amma ta kama hannun Nuriya ɗin ta zaunar da ita. Ta kalli Laila tana faɗin ta tashi ta yi serving ɗin Aliyu, Nuriya ɗin ta zauna ta huta. Baƙin ciki tamkar zai kashe Laila Wazir a wajen. Hakika suka haka dai suka karasa cikin cin abincin nasu tana ƙunci, sai kusan 10 kowa ya shirin tafiya. Suka yi wa Amma sai da safe. A mota dukkaninsu suka shiga. Shiru suka zauna sai ga kiran Farhan Shagari ya shigo a wayarsa. Kin ɗagawa don har yanzu bai sauko daga fushin da ya yi da Farhan Shagari ba. Wani irin barci take ji yau, duk ta ji ba ta jin daɗin jikin nata. Haka gabanta ta ji yana yawan kuma faɗuwa. Wanka kurum ta bi lafiyar gado. Shi ma a ɓangaren Aliyu wanka ya duba sako a email ɗinsa, sai kusan 12 ya kwanta. Shi ma bai daɗe ba ya bacci. Harbin bindiga kawai suke ji kusan lokaci ɗaya kuma Mami da Dadi suka buɗe ido cike da tashin hankali. Mami ke faɗin, "Dadi, baka jin ƙarar bindiga ba?" Da saurinsa Alhaji Umar Shagari ya sauka kan bed ɗin, ya je ya leƙa ta window ɗin, da sauri ya ja da baya yana zara ido. Mami ta dafa ƙirji tana faɗin, "'Yan fashi ko, Dadi?" Da sauri ta nufi ƙofa tana fashewa da kuka, kukan tashin hankali take faɗin, "Dadi, Farhan da Jamila." Dadi ya jawo ta yana faɗin, "Ki natsu, Maryam." Hawaye na zubar mata, cikin tashin hankali take faɗin, "Jamila, Dadi." Da sauri Dadi ɗin ya ɗauko wayar sai ya shiga kiran kwamishina da yake abokinsa ne. Kira wajen uku yana yi masa bai ɗaga ba. Cikin tashin hankali Mami ke faɗin, "Bai ɗauka ba, Dadi," ta faɗa tana rufe bakinta. Da sauri Mami ta saka hijabi ɗinta ta buɗe ƙofar ba tare da ta jira mai Dadi ɗin zai faɗa ba. Shi ma akwai jallabiya a jikinsa, ya bi bayan Mami ɗin da sauri. Ɗakin Jamila suka shiga bugawa a hankali. Dama kuma Jamila bata daɗe da kwanciya ba. So barcin nata ma bai yi nauyi ba. Ta buɗe ƙofa tana kallon Mami da Dadi ɗin. Gabanta na faɗuwa take faɗin, "Mami, me ya faru?" "Barayi, je ki canja kayan jikinki da sauri." Jamila ta koma ɗaki cikin minti 2. Ta zura hijabi a jikinta, babu inda baya rawa cikin jikinta. Dadi ya kalle ta yana faɗin, "Maryam, ki tsaya tare da Jamila, bari na je na duba Farhan."
Cikin tashin hankali Mami ke girgiza kai take faɗin, "Ba zan iya ba Daddy, please mu je tare." Yanda Mami ya ga ta ɗaga hankalinta yasa duka suka nufi ɓangaren Farhan, zuciyarsu na bugawa. Su Bahago na hango tahowarsu da shi da kuma sauran yaransa suka fito daga maɓoyar da suka yi a bayan flowers, suka zagaye su da manyan bindigoginsu a hannu. Kowanne ya rufe bakin fuskarsa da kuma baƙin ƙyalle. Cikin ƙarfin hali Mami ɗin ke faɗin, "Da Allah ku yi haƙuri, ko me kuke so za mu ba ku. Ina yaron gidan nan? Wajensa muka zo." Cikin rawar murya Mami ke faɗin, "Baya nan, ya yi tafiya." Lokaci ɗaya kuma Bahago ya fisgo Jamila wacce ke bayan Daddy ɗin, ya sa ta cikin jikinsa yana faɗin, "Za ki faɗi inda yake koko sai na yaga mutuncin ‘yarki a gabanta a gabanki?" Lokaci ɗaya kuma hawaye suka wanke fuskar Mami, cikin rawar murya take faɗin, "Dan Allah ku yi haƙuri, kar ku yi mata komai." Haka suka saka su a gaba har faɗin Farhan. Tsaye suka samu Farhan ɗin a cikin falo, shi ma ƙarar bindiga da ya ji ne ya hana sa kwanciya. Ko da aka yi harbin yana falo, bai yi zaton harbin ta cikin gidansu ba ne. A fusace ya ƙaraso gabansu, ganin sun riƙe Jamila daga hannun ɗaga hannu yayi zai kai wa Bahago duka. Bahago ya riƙe hannun nasa. Fashiya da kuka Mami ta zube a gabansu tana roƙon su da Allah kar su taɓa mata 'ya'ya. Bahago ya miƙa wa Farhan Shagari hannu yana faɗin ya ba su wayar hannunsa. Wani kallo ya shiga yi masu. Mami ma ta daka masa tsawa tana faɗin, "Ka ba su mana." Miƙa musu wayar yayi, dama kuma tana hannunsa. "Laptop ɗinka." Har ɗakin barcinsa suka tasa shi gaba. Ya ɗauko laptop ɗin a cikin ɗakin barcin nasa. Suka rufe Mami, Daddy da kuma Jamila. Suka tasa Farhan a gaba har tsakiyar falon, suka ɗora masa bindiga da mugun shock. Farhan ke kallon su. Zai yi magana ya ji bullet gefen ƙirjinsa. Jin tashin bindiga ya sa Mami ɗin ta fashe da mugun kuka. Tana dukan ƙofar da duka ƙarfinta. "Sun kashe sa Daddy, sun kashe sa." Addu'a kawai Daddy yake a ransa, gashi garin sauri ya baro wayar shi ɗaki. Suna ganin Farhan ɗin ya faɗi suka yi kuma ta kansu na daina jin motsinsu. "Farhan!" Mami ta shiga ƙwala ma kira da dukkanin ƙarfinta tana faɗin ya zo ya buɗe ƙofar. Sulalewa Mami ta a wajen asome cike da wani irin tashin hankali. Jamila ta kanta wani key ya shiga nema a ɗakin na Farhan, da ƙyar kuma Daddy ya samu sa. Addu'a yake Allah ya sa ba su bar key jikin ƙofar ba. Shi kansa Daddy jikinsa babu inda baya rawa. Yana jin key ɗin ya shiga ya sauke ajiyar zuciya, da gudu ya nufi falon. Sai dai turus ya tsaya a wajen ganin Farhan ɗin kwance cikin jini. Zuciyarsa ya ji tana bugawa. Ji yayi kuma wani abu na tsaya masa a wuya. Kusan ƙarfe 6 na safe mutuwar Farhan babu inda bata zaga ba. Tun ƙarfe 4 na asuba kwamishina yake gidan Daddy ɗin shi da yaransa. Sosai ya ta bawa Daddy haƙuri na rashin ɗaukar wayarsa. Ya sa ta a caji, barci ya kuma ɗauke sa ne. Shi ma baya gari ne a ranar ya dawo. Duk wani bincike sun yi, ba su samu komai akan mutuwar Farhan Shagari ba. Sai dai kwamishina ɗin ya tabbatar da turo su aka yi. Ta yaya za su karɓi wayar hannun Farhan da kuma laptop kawai? Tambayoyi ake yi wa Daddy ɗin sosai, wasu ya iya ba da amsa, wasu kuma ya yi shiru. Shi kansa Daddy dauriya ce kawai yake yi, ga Mami kwance gadon asibiti wacce har yau bata san ma inda kanta yake ba. Yadda Amma ta ga ya shigo ne mata a gida da safe ya mugun ɗaga hankalinta. Amma ta kalli agogo, kusan ƙarfe 7 ya zube a gaban Amma ɗin. Duk dauriyarsa ya kasa riƙe hawayensa. Amma ta shiga girgiza masa kai tana kuma faɗin, "Me ya faru? Ina Nuriya? Me ya same ta?" Yana girgiza kai yake faɗin, "Amma, Bestie Farhan." Cikin tashin hankali Amma ɗin ke faɗin, "Me ya samu Farhan ɗin?" "Amma, ki ce mini barci nake yi, ki tashi, ki tashe ni don Allah, ba zan iya ɗaukar rashin sa ba. Ki faɗa masa yanzu yanzu ya zo, zan sakar masa Nuriya. Ki bani biro da takarda Amma." Salati kawai Amma ke yi, maganganun Aliyu ɗin na taɓa ta. "Open your eyes, Aliyu," Amma ta faɗa tana daka masa tsawa. Ya kalli Amma yana girgiza kai yake faɗin, "Zan haƙura da ita saboda farin cikinsa Amma." Rungume Amma yana kuma fashewa da wani irin kuka mai fito da tun da fitowa tun daga ƙarƙashin zuciyarta. Sai jikin Amma ɗin yayi sanyi, bata taɓa ganin Aliyun ta nata haka ba, bata taɓa kuma ganin sa a haka ba. Shi ma Khalid Wazir a gigice ya shigo. Amma ta kalli suna faɗin, "Ka yi min bayani Khalid, har ya sa zuciyata ta buga, kar ya sa zuciyata ta buga mana." Amma dama barayi ne suka kashe Farhan Shagari. Kabbara Amma ta yi, Aliyu kuma ya nufi Khalil ya riƙe sai yana faɗin, "Yaya Khalil, please ka faɗa mata ba ni ne sanadin mutuwarsa ba. Ka faɗa masa don Allah ya dawo, zan saki Nuri ya aure ta, ba zan iya jure rashinsa ba." "Wai Aliyu, ka haukace ne da kake maganar sakin matarka saboda abokinka?" Khalid Wazir na girgiza kai yake faɗin, "Ƙara ya faɗa Amma gaskiya, kowa ma ya huta ne." Cikin minti 10 Khalid ya mata bayanin komai.
Kallonsa kawai take. Khalil ya riƙe hannayen Amma ɗin yana faɗin, "Don Allah Amma, ki ɗauki abin nan da sauƙi." Amma na girgiza kai tana masa wani irin kallo take faɗin, "Wannan abin kake faɗin na ɗauka da sauƙi?" Miƙewa tsaye Amma ɗin ta jin ta yi ɗakin na juya mata. Saurin riƙe ta Khalil ɗin ya zaunar da ita gefen gado. "Je ka zo mini da Nuriya." Yanda Amma ɗin ya ga ta yi sanya ya juya bai yi gardama ba. Ya bar room ɗin nata. Tana mopping a falo ta ji ana danna doorbell. Sama ta koma ta sako hijabi ɗinta. Ta zo ta buɗe ƙofar. Ganin Khalil Wazir ya sa zuciyarta ta yi wani irin bugawa. Ta gaishe su da ladabi. Bai kalle ta ba yake faɗin, "Ta zo, Amma na neman ta." Takalmi kawai ta zura a kafarta ta bi bayan Khalil ɗin wanda kuma har ya nufi motarsa. Tun a falo Amma ta ji zuciyarta na tsinkewa, ƙasa ƙasa ta zube tana gaishe da Amma ɗin, amma kuma ta amsa tana kallon ta. Amma kuma ta amsa tana kallon ta. Ƙarfin hali Amma ta na faɗin, "Abokin Aliyu ne ya rasu, na san baki ji labari ba. Ga mijinki nan duk ya bi ya ɗaga mana hankali." Dafa ƙirjinta tai tana zara ido, hawaye na taruwa a idanunta take faɗin, "Farhan, Farhan," sai kuma ta fara ihu. Ganin su ukun duk sun tsaya kallonta ne ta ɗora hannu a kai tana faɗin, "Dan Allah ku faɗa min ta yadda zan gane ku ce wasa kuke yi." "Wallahi Amma, zan faɗa miki gaskiya." Komai da komai na aurenta da Aliyu ta faɗa wa Amma, har cikin da kuma cikin da ake ƙarya tana da shi duk bata ɓoye ba. Baki buɗe Amma ɗin ke kallonta. Kenan da gaske ne? Ta nufi Aliyu da wani irin kalar tashin hankali tana faɗin, "Kace wasa, kace wasa ne. Don Allah, na san yayi komai ne cikin fushi ne, amma ba halinsa ba ne. Kai ka sani ba halinsa ba ne ba." Amma ta sauke ajiyar zuciya cike da jimami. Ta kalli Khalil Wazir tana faɗin, ya je da Aliyu su shirya don samun jana'iza. Su ma za su shirya su zo gidan gaisuwar. Ta kalli Aliyu ɗin cikin kakkausar murya tana faɗa masa ya dawo hankalinsa yanzun nan. Kar kuma a ce shine ya tura aka kashe Farhan ɗin tunda har sun samu saɓani. Kana ji na Khalil, kar ka bar sa ya ɗaga daga inda ya kake. Ka tabbatar kana tare da shi. Nuru ta bi su da ido, hawaye na zubar mata. Wani irin zafi zuciyarta ke mata da kuma gaske Farhan ya rasu. Wani zazzaɓi ne ta ji yana cin ƙarfinta. Kusan ƙarfe 8:30 tana kwance kan gadon Amma ɗin. Ta dunƙule cikin duvet. Amma ta shigo ɗakin da mug a hannunta ta kalli Nuriya ɗin wacce idanunta sun canja saboda kuka. Amma ta zauna gefen bed ɗin tana faɗin ta tashi da daure ta sha tea ɗin. Da sauri Nuriya ta shiga girgiza kai, hawaye na ƙara tara mata. Take faɗin, "Na ƙoshi Amma." "To me kika sha? Me kika sha zaki ce mani kin ƙoshi? Bana son musu. Tashi ki shanye ki bani cup ɗin." Ba ta son yi wa Amma musu, ta kuma karɓi cup ɗin ta kafa kanta. Bata sauke ba sai da ta shanye duka duka tea ɗin da ke cikinsa. Da sauri ta koma za ta kwanta, Amma ta dakatar da ita tana faɗin ta bari ta huta sannan ta kwanta. Har kusan ƙarfe 12 tana kwance a gadon Amma ɗin. Sai da aka yi sallar azahar suka shirya duka familin Wazir suka nufi gidan gaisuwa. Laila sai kallon Nuri take yi da ke faman sharar ƙwalla ta taɓa baki. Ta yi baƙin cikin rasuwar Farhan Shagari. Kenan yanzu Nuri ta samu auren Aliyu Wazir a bagas. Amma na riƙe da hannun Nuri ɗin cikin mota take faɗin, So kike yi mutane su fahimci wani abu a fara zargin ki kuma?" Da sauri ta shiga goge hawayen idonta. "Ki natsu dan Allah Nuriya, kar mutane su fara zargin wani abu ki samu a matsala." Da haka suka fita daga motar suka nufi cikin gidan. Kai tsaye fat ɗin Mami suka nufa. ‘Yan uwanta kawai ne da ‘yan uwan mijin nata, sai Salma Shagari. Mami har yanzu tana kwance a gadon asibiti. Amma har magariba suka yi a gidan, sai da aka yi sallah sannan suka tafi. Kowa cike da al'ajabin rasuwar Farhan ɗin. Ɗakin Amma ta wuce kai tsaye ba tare da ta tsaya falo ba. Kukan da ta ji ne yana shirin taho mata ne yasa ta rufe bakinta da gudu ta nufi toilet. Amma ce ta tsare Aliyu da plate a hannunta na white rice da stew. Da sauri ya shiga girgizawa Amma kai, yana jin zuciyarsa na yi masa wani iri. "Amma, bana jin yunwa, idan na ci zan yi amai ne," ya faɗa babu wani walwala a fuskarsa. Amma ta ɗaura fuskarta tana faɗin, "Ina wasa da kai ne?" Girgiza kai yayi, buɗe baki yayi, Amma ɗin ta shiga basa. Kusan rabi ya ci, ya kuma faɗa wa Amma ɗin idan ya ci gaba da ci zai yi amai. Kusan ƙarfe 10 ya shigo gidan Amma ɗin. Kallonsa Amma tai tana kuma faɗin, "Baka kwanta ba?" Ya girgiza kai yana faɗin, "Ba zan iya kwana a can ba Amma." To ka shiga ciki, matarka na nan. Ita ma zazzaɓi take tun safe, amma ta sha magani." Gabansa ya faɗi, shi sai yanzu ne ma ya tuna da Nuriya. Yana ta zama a falo tare da Amma har kusan 10:30. Amma ta ce ya je ya duba matarsa. Tura ƙofar ɗakin ya can tsakiyar gado ya same ta ta dunƙule waje ɗaya. Rufe ƙofar ya nufi kan bed ɗin.
David ɗin ya shiga ya ja, suka yi ido biyu da shi, da kuma sauri ta rintsa idanta, zuciyarta na harbawa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.